ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu ta'ala. A cikin wannan masallacin da ake jinginawa ga babban malamin addinin Musulunci, wato Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wato Masjidul Imam an-Nawawi rahimahullahu azza wa jal. Wannan shine darasi na 14 min silsilatu durus hadha al-kitab al-mubarak, al-kitab al-azim, kitab at-tauhid, darasi na 14. A satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babi na shida daga cikin babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da wasu abubuwan da akwai shirka a cikinsu bisa ga bayanin Allah a cikin Alƙur'ani da kuma bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa ingantacciya da ƙarin bayanin salafuna salih rahimahumullahu ta'ala, wanda a yau za mu ci gaba ne a cikin wannan babin, inda malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai mas'alola. Al'ula, ta farko, التغليظ في لبس الحلقة والخيط ونحوهما لمثل ذلك. Kausasawa, tsanantawa a cikin sanya zobe, wal khayti da kuma zare, wa nahwihima da makamantansu, limithli dhalik, ga misalin wannan. الثانية، مسألة ta biyu، أن الصحابية لو مات هو عليه ما أفلح. Annabi ya ce wannan sahabin da a ce ya mutu yana sanye da wannan, wato zubin da ya sanya a hannun shi, da bai tsira ba. Fihi shahidun li kalamin sahabati anna shirka al-asghar akbar min al-kaba'ir. A cikin wannan bayanin akwai shaida bisa ga zantukan sahabban manzon Allah cewa shirka ƙarama ita an mafi girma fiye da manya-manyan zunubai. Abinda mutum yake ɗauka ƙarami ne zai iya jefa shi a cikin wuta tsawon tafiyar shekara 70 saboda sakaci ga wannan abun. Sanya zaruruwa da ake a hannuwa da wuyoyi na mutane, sa'an nan da wasu zabba, ana masu tamanin cewa suna iya jama mutum wani amfani ko tunkuɗe mishi ta cutarwa a cikin rayuwa, wannan ba ƙaramin laifi ba ne a sunnar manzon Allah. الثالثة، مسألة ta uku.
Annaha lam yu'zar bil jahala, ba a yi ma mutum uzuri, annahu lam yu'zar lil jahala, ba a yi ma mutum uzuri saboda jahiltar abun. Ya kasance ka ce kai baka san da cewa hukuncin sanya zobe da ya kasance wato an yi tsafi a cikin shi, ko zoben da ya kasance an yi camfe-camfe a cikin shi cewa zai iya baka kariya a cikin rayuwarka, ko kuma laya, saboda baka sani ba, wannan ba uzuri ba ne shi. الرابعة، مسألة هدو، أنها لا تنفع في العاجلة، بل تضر لقوله لا تزيدك إلا وهنا. أنها ita wannan wato igiyar da za a ɗaura, ko wannan zaren, ko wannan layar, ko wannan zoben, ba sa amfanarsuwa fil ajila, a cikin rayuwar duniya, bal tadur, sai dai za su cutar da mutum, liqaulihi, saboda faɗin manzon Allah, la taziduka illa wahana. Wannan layar ko wannan zoben ko wannan zaren ba zai ƙara ma komai ba illa wahana, sai face wahala a cikin rayuwa. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, al-inkaru bit-taghlid ala man fa'ala mithla dhalik. Akwai musantawa, inkari ta hanyar kausasawa, ala man fa'ala mithla dhalik, bisa ga duk wanda ya aikata kwatankwacin wannan, ya sanya laya ko ya ɗaura wani zare ko ya sanya zobe. As-sadisa, mas'ala ta shidda, at-tasrih bi anna man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Yin bayani ƙarara da cewa duk wanda ya rataye wani abu to za a wakilta shi ga wannan abun, wanda bayani zai zo a cikin wannan sabon babin. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, at-tasrih bi anna man ta'allaqa tamima faqad ashrak. Yin bayani ƙarara da cewa duk wanda ya rataye kowace irin laya to tabbas yayi shirka da Allah. Athamina, mas'ala ta takwas, anna ta'liq al-khayt min al-humma min dhalik. Lallai rataya, wato ta'liq al-khayt, rataya wani zare, min al-humma, saboda zazzaɓi, rashin lafiya da dai sauransu, min zalika, shi ma yana daga cikin dangoga na shirka ga Allah madaukakin sarki, wato ashirk. الصحابة يستدلون بالآيات التي في الشرك الأكبر على الأصغر كما ذكر ابن عباس في آية البقرة. Dalili ne akan cewa su sahabban manzon Allah suna kafa dalili, suna kafa hujja da ayoyi da suke bayani akan shirka mafi girma akan shirka ƙarama, kama zakar Ibn Abbas fi ayatul Baqara, kamar yadda dan Abbas ya ambata a cikin ayat suratul Baqara. Al'ashira, mas'ala ta 10, anna ta'liq al-wada'i an al-ayn min dhalik. Lallai rataya wato wata laya wadda ake rataya ta a dalilin samun kariya daga gubar idanu ko kambun ido yana daga cikin shirka. Alhadiya ashira, mas'ala ta 11, addu'a wala man ta'allaqa tamima anna Allah la yutimmu lah. Yin addu'a ga duk wanda ya rataye wata irin laya ta samun wani amfani, anna Allah la yutimmu lah, kada Allah ya cika mishi wannan amfanin da yake buƙata cikin rayuwarsa, kamar yadda manzon Allah ya aikata. Wa man ta'allaqa wada'a fala wada'a Allahu lah. Haka ma duk wanda ya rataye wata laya ta kariya, to kada Allah ya kare shi, kada Allah ya ɗauke mishi musibar a cikin rayuwarsa. Ai taraka Allahu lahu, ai Allah ya ban mai wannan abun a cikin rayuwarsa. Ya Allah ka shigar da mu. Za mu shiga sabon babi na bakwai, babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Wannan babi zai yi bayani game da abun da ya zo a cikin sha'anin arruqa, ruqiyya, ko kuma tofi, ko kuma wato kamun kai, ko wani abu da ke da alaƙa da wannan daga cikin zantutukan da Hausawa ke ba su. Wattama'im, haka ma da layu. Attama'im jam'u tamima. Me hukuncin ruqiyya a sunnar Manzon Allah? Me hukuncin sanya layu a sunnar Manzon Allah? Wanda wannan musiba ce da take faruwa a cikin wannan zamanin. Addini ya koma garib, bako, inda ya kasance mutane maza da mata waɗanda ke iddiyayin cewa su musulmai ne.
Amma idan suka shiga a cikin wata musiba, sukan koma zuwa ga wani Allah wurin samun maslaha ga wannan musibar da Allah ya jarabce su da ita a cikin rayuwarsu. Inda da yawa suke ɗaura layu, da yawa sukan ɗaura zaruruwa a hannayensu, a jikukunansu, a damatsansu, ko kuma ga 'ya'yansu. Wasu sukan yi kafin daji, wasu sukan yi kafi a gidajensu, wasu sukan ɗaura ƙahonin dabbobi da wasu abubuwa da ke da alaƙa da wannan. To me hukuncin wannan a sunnar Manzon Allah? Babu ko shakka shine abun da malam zai yi bayani a cikin wannan babin, da kuma abun da ya zo game da ruqiyya, arruqa, tofi da ake yi idan aka samu shafa aljanu ga wani ko ga wanci, ko aka samu amma wani sihiri ko wanci. Me hukuncin wannan a sunnar Manzon Allah? Shin ruqa ta inganta ko bata inganta ba? Sannan wani nau'i na ruqa ne ya inganta? Me sharuɗan yin ruqiyya a sunnar Manzon Allah? Sa'an nan ya ake yin ta? Ya Allah, ka ba mu ikon fahimtar wannan babin. Malam ya ce fi sahih, a cikin Bukhari, an Abi Bashir al-Ansari, an samu hadisi daga Abu Bashir al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin sabon manzon Allah. Annahu kana ma'a rasulillah, shi ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ba'd asfari, a cikin sashen tafiye-tafiyen manzon Allah. Fa arsala rasula alla yabqiyanna fi raqabati ba'irin qilada min watarin aw qilada illa qud'at. Annabi ya aika wani dan aike, shine fa arsala rasula, ya ce alla yabqiyanna fi raqabati ba'irin qilada, kada ya bau wani abun ratayawa, fi raqabati ba'irin, a wuyan wani raƙumi daga cikin raƙuma, kada ya da a bau wani zare da ake ɗaurawa ga wani raƙumi daga cikin raƙuma, min watarin, wato wannan zaren, min watarin, na igiyar baka ne ko yagiyar baka, wanda mun san baka. Wato Laraba sun kasance a lokacin jahiliya, idan aka yi amfani da baka ta tsufa, wannan igiyar tata sai a ɗauko ta a dinga ratayawa ga wuyan dabbobi, raƙuma, dawakai, jakuna da sauransu gabaki ɗaya. Suna sanya wannan ne, sun canfi wannan igiyar da cewa tana iya kare dabbobinsu daga samuwar kambun ido da wasu mutane za su yi ga waɗannan dabbobin nasu. Wannan ya kasance daga cikin fahimtar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda kamar yadda zo a cikin Annihaya fi Gharibil Hadith wal Athar, littafi na Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, da kuma Al-Khurafat, da kuma Al-Mufassal fi Tarikh al-Arab, da sauran littafai da suke bayani game da rayuwar Larabawa gabanin musulunci da kuma bayan zuwan addinin musulunci. Annabi ya ce au qiladatin, ko wani abin ratayawa, wani zare, illa qud'at, sai face an tsinke shi, an katse shi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Wannan hadisin, kamar yadda mai Fathul Majid da kuma wato Salih al-Fawzan a cikin I'anatul Mustafid suke bayani akan cewa wannan watar igiyar baka tana daga cikin dangogon abubuwan da Laraba suke amfani da su a wancan zamanin, har yanzu nan da wasu yankoka na musulmai a cikin duniya. Suna amfani da shi ne don samun kariya ga dabbobinsu, suna amfani da shi ne don samun kariya ga jikukunansu. Wannan bai tsaya kaɗai ba, ana ɗaura wannan igiyar ta baka a wuyan dabbobi, hatta a damatsa na mutane suna ɗaurawa don samun kariya ga jikukunansu, don samun kariya ga 'ya'yansu daga kambun baka ko kambun ido, da waɗanda ke da wannan rashin lafiyar za su kalli 'ya'yansu wannan abun ya faru gare su. Wannan ya kasance nau'i daga cikin nau'uka na shirka a sunnar Manzon Allah, saboda a lokacin da aka rataye wannan abun, an ɗauke ƙi ne ga Allah da tawakkuli ga Allah shine ke ba da kariya. An koma ganin cewa wannan igiyar ta baka ita ce wadda ke ba da kariya. Ya Allah, ka sa mun fahimta. So annabi ya umarni da cewa a tsinke su, a katse su. Da ya tarar da wata igiya an rataya ga wuyan wata dabba, kawai a tsinke shi, umarnin manzon Allah ne, saboda wannan shirka ne, kafirci ne.
Wa an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, qala, yace: sami'tu Rasulullah, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaqul, yana cewa: inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Lallai ruqa, ruqiyya, tofi, wat tama'im da layu, wat tiwala da bita zaizai ko kuma kafin aure ko ma'aurata, shirkun, dukkaninsu gabaki ɗaya shirka ce, in ji manzon Allah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi. Yana cikin Sahih Jami' Saghir, hadis na 1632, ya inganta daga manzon Allah. Wa an Abdullah ibn Ukaym marfu'a, kuma an samu hadisi daga Abdullah dan Ukaym marfu'an, ya ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah. Annabi ya ce: man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye wani abu to za a wakilta shi zuwa gare shi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Ahmad da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin. Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya musu rahama. Malam ya ce at-tama'im, abinda ake nufi da at-tama'im, shay'un, wani abu ne, yu'allaq alal aulad, da ake rataya shi ga yara, yattaquna bihi al'ain, suna rataya mai 'ya'yansu wannan at-tama'im dan samun kariya daga gubar ido ko kan bambaka. Lakin sai dai idza kana al-mu'allaq min al-Qur'an, idan abun da aka rataya wani abu ne daga cikin ayoyin Alqur'ani ko surar Alqur'ani aka rataya ma mutum, farakhasa fihi ba'd salaf, sashin magabata sun yi rangwame a cikin wannan cewa ba laifi kenan. Wa ba'duhum lam yurakhis fihi, sashin magabata ba su yi rangwame ba game da sanya laya ta Alqur'ani. Wa ja'aluhu min al-manhi anhu, suna sanya shi daga cikin abin da aka haramta. Minhum, daga cikin magabata da suka haramtar da wannan, Ibn Mas'ud, akwai Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ad-Doktor As-Suhaimi, Fahad bin Dawiyan As-Suhaimi, mai littafin Ahkamur Ruqa wat Tama'im, yake bayyana cewa at-tamima aw at-tama'im wannan, kamar yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya bayyana a cikin wannan babin, duk abin da za a rataya ga wuya ne ko a jiki ne ko a gida ne, kamar yadda muka bayani a satin da ya gabata, domin babin da ya kare da wannan suna da alaƙa da juna, dukkaninsu suna bayani game da haramcin laya a sunnar manzon Allah. Wannan layar, kamar yadda muka bayani, ta Alƙur'ani ce ko ta zikirin manzon Allah ce ko ta sunayen aljanu ce ko mala'iku, duka haramun ce a sunnar manzon Allah. Wa in kana cewa sun yi rangwame akan cewa wadda aka yi ta Alƙur'ani layar sanya ta ba laifi ga sashen magabata, amma barin shi ya fi a cikin rayuwa, saboda ba hujja daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai bisa ga wannan malamai suka yi bayani game da wata matsala mai muhimmanci a cikin wannan. Bayan ƙara bayani game da aka samu tama'im, kashe-kashe na layu a sunnar manzon Allah, cewa sun kasu kashi uku. Akwai layar da ya kasance kashi biyu daga ciki tsantsar su gabaki ɗaya shirka ne, kafirci ne. Na biyun shi ke da alaƙa da musulunci, inda ake rataye wata addu'a a dunkule ko wata aya ta Alƙur'ani, shine wanda malamai suka yi rangume a cikin shi, amma barin wannan shi yafi a cikin rayuwa. So matsala da aka ɗauko shine hukuncin shan rubutu a sunnar manzon Allah, rubutu da ake ga allo, imma allo ne na katako na ice ko allo ne na ƙarfe, me hukuncin wannan a sunnar manzon Allah? Wanda shi ma yana da alaƙa da harkar laya. Suka ce shi ma wannan karan kan sha'annan qadin qasama ila salasa qasam, ya kasu kashi uku, inda ya kasance kashi na farko na rubutu da ake ya kasance shirka ce, haramun ne, kafirci ne. Shine inda za a yi rubutu ga allo, a rubuta sunayen aljanu kawai, ba abin da ke cike illa wannan, a wanke a shanye, saboda samun haɓaka kasuwanci, saboda samun ɗaukaka a cikin duniya, saboda samun kariya a lafiyar jiki. Duka wannan kafirci ne a sunnar manzon Allah. Kashi na biyu na rubutu da ake yi shine wanda za a surka sunayen mala'iku da wasu shehunnai ko aljanu a cikin shi.
Ko sunan Allah maɗaukakin sarki. Shi ma wannan kafirci ne tsantsa ga baki ɗaya, shirka ce a sunnar Manzon Allah. Kashi na uku shine wanda za a rubuta ayoyin Alƙur'ani ko wasu zikirra da suka samu inganci daga manzon Allah. Shi wannan daga cikin shi ne malamai suka yi saɓani, ya hukuncin wannan rubutun yake, wanda sashen malamai sun ba da rangwame a cikin wannan, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya da al-Imam Ahmad bin Hanbali da al-Imam Malik ibn Anas rahimahumullahu ta'ala. Suka ce idan za a yi rubutu ga allo, ayoyin Alƙur'ani ko sura Alƙur'ani ko wata addu'a daga manzon Allah, sai a wanki a shanye don samun wata kariya ga jiki, suka ce ba laifi a cikin wannan. Amma su ma karan kansu an neme su hujja a cikin wannan, just like yadda aka yi ga wa'incan da suka ba da rangwame game da rataye laya ta Alƙur'ani. So ala ya hal cikin wannan, duba da hadisan manzon Allah, shi ma irin wannan barin shi shi yafi a sunnar Manzon Allah. Shan rubutu kowane iri ne, bari ne shi yafi a sunnar Manzon Allah. Akwai zikira da yawa da Annabi Muhammad yake yi da safiya da maraice, a lokacin kwanciya, a lokacin farkawa, a lokacin da ya sauka a wani gari da ba nasu ba, da dai sauran al'azkar al-yawmiyya, zikirin da ake da safe da rana, da shiga gida da fita gida da sauransu gabaki ɗaya. Annabi Muhammad ya kasance a farkon musulunci wato yana karanta su azkar, amma bayan kulaƙuzai sun sauka, Annabi ya riƙe su matsayin zikirin shi a cikin rayuwa. Shi yasa irin wannan halin hatta da rubutu ka nisance shi shine abin da yafi inganta a sunnar Manzon Allah, sannan shine abin da fi ka maka yaƙini da tawakkuli ga Allah a cikin zuciya. Saboda a cikin wannan halin nan ne aka samu bokaye da siffa ta malamai suke dinga rubuta su ayoyi na Alƙur'ani, inda za a buɗe wasu haruffa na Alƙur'ani, imma a rubuta sunan wani mutum a ciki, ko wata mata a ciki, ko kasuwanci ko aiki, a dinga yi kwanaki 7 ne, tsawon wata ɗaya ne, ko kuma idan an ƙare har za a yi wannan abun da ake buƙata, za a kirayi sunan shi, sai an fuskanci gabas so bakwai ko shida ko 10 don samun cimma wannan abun da ake buƙata a cikin rayuwa. Shi ma wannan ya kasance wani dangi ne na laya a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai sun haramtar da wannan. Wannan shine bayani mafi inganci, kamar yadda yake a cikin Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid, da kuma I'anatul Mustafid, sa'annan da sauran littattafai na malaman sunna, irin littattafai na Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, da littattafai irin su na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansu ya musu rahama. So wannan kenan. Idan kare kan laya, mun fahimci cewa duk wata laya ta Alƙur'ani ce ko ba ta Alƙur'ani ba, ta kasance shirka ne rataya ta a sunnar Annabi Muhammad. Duk wani abu da za a sanya a cikin gida don samun kariya da gidan da mai gidan gabaki ɗaya da dabbobin gidan, shi ma ya kasance shirka ce a sunnar Manzon Allah. Sai bayani game da abun da ya shafi arruqa, ita ko ya hukuncin ta yake? Ruqiyya wannan da ake yi, babu ko shakka duk abin da yake faruwa ga bayi a cikin duniya da kaddartawar Allah yake faruwa. Sihiri yana tasiri a sunnar Manzon Allah, saboda an wa Annabi Muhammad kuma ya kama manzon Allah. So a duniya kowa za a iya masa sihiri sa'an ne ya kama shi. Aqida ta Sunnatul Jama'a, ana so mu da cami lalle anna sihir ya ta'athar, sihiri yana tasiri ga wanda aka mashi. Wannan shine bayanin malaman sunna, kamar yadda yake a cikin al-aqida al-wasitiyya da kuma aqida at-tahawiyya da sauran littattafai na aqida, cewa wannan ya inganta a sunnar Manzon Allah. Amma idan ka tsare azkar da suka inganta daga manzon Allah, so ko da an maka sihirin, babu ko shakka Allah zai yi baka kariya daga samuwar wannan sihirin gare ka. Me yasa a cikin wannan Alqur'ani ya tabbatar da cewa sihiri yana tasiri, haka ma hadisan Annabi Muhammad sun tabbatar da wannan. Annabi Musa, mutanen sun sihirce shi, inda ya kasance a lokacin da Fir'auna ya yi jayayya da shi, ya ce mashi: "Fala na'atiyannaka bi sihirin mithli", wallahi za mu zo ma da sihiri irin wannan. Fa arsala fil madain hashirin, ya aika a cikin birane a je a kira mishi. Ya tuna ka bi kulli saharin alim, Za su zo maka da dukkanin wani masihirci masani game da shi fannin sihiri a cikin rayuwa ta. Fajami'a as-saharatu limiqati ma'lum. Sai aka tara masihirtan, bokayen da yan tsuba da masu tsuba gabaki ɗaya a wani wuri. Suka sanya mai cewa an yi hisharan nasu duha, a tara mutane a hantsi, ya zina, a ranar sallah kenan, a tara mutane gabaki ɗaya. Bayan an taru, sai suka dinga jefa, fa'alqa hibalahum wa isiyahum, suka jefa igiyoyinsu da sandunansu gabaki ɗaya, sai suka koma macijiya a gaban Annabi Musa. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi an samu macijiya, sun jefa sandunan su da kuma igiyoyinsu, sun koma macizai a gaban Annabi Musa da sauran mutane gabaki ɗaya. Sai abin ya kawo ma Annabi Musa rudani, sai ya firgita, ji tsoro a wannan halin. Fa qulna la takhaf, sai Allah ya ce maka ce mishi mi, kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, lalle kai ne maɗaukaki akan su gabaki ɗaya. Fa alqi ma fi yaminik talqaf ma sana'u, ka jefa abin da ke a hannunka na wannan sandar, za ta lagume duk abin suka aikata gabaki ɗaya. Innama sana'u kaidu sahir, kawai sun aikata kaidi na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, kuma dan sihiri, boka, matsubbanci ba zai taɓa rabauta ba, cin nasara, duk ta inda ya bullo a cikin rayuwarsa. So ga irin wannan abun ya faru, sun yi kau da ido ne ga Annabi Musa, kuma abun ya ci shi a wannan halin, wanda shine ke faruwa a gare mu, inda za mu tarar da masu wasa da macizai da kuraye, namun daji, da waɗanda ke wato harkar tauri, yankan jikinsu, duka wannan me rufa ido ne ake ga al'umma gabaki ɗaya. Sihiri na irin wannan halin. Amma ka ɗauki yadda Allah ya bayani a Suratul Baqara cewa sihirin wannan fami yana tasiri, amma sai Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai ce me? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Za su koyar da wannan sihirin ya ake raba tsakanin miji da mata, ya ake sihiri na asababar da ƙiyayya tsakanin 'yan uwa, amma fa ba za su iya cutar da kowa ba da wannan sihirin sai da izinin Allah. Yana faruwa ne da ƙaddartawar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So ala ayyati hal, a cikin wannan attama'im, layu, mun ji cewa kowaɗanne iri ne, a gida ne za a sanya ko a rataya, Ayatul Kursi ne ko wace aya ce a cikin Alƙur'ani a bangon gida don samun kariya, duka wannan nau'i ne na me? Na laya a sunnar Manzon Allah. A cikin mota ne za a sanya, a jiki ne za a rataya, duk wasu zabba da ake sanyawa suna da alaƙa, suna da nau'i da cikin wannan gabaki ɗayan shi. Wanda a satin da ya gabata wata baiwar Allah take min tambaya game da turare da suke yi su mata, turaren jiki da ake wannan fal bakhur, turaren wuta don samun kamsasa jiki da ake wannan don a burge mai gida. Sa wannan halin ta ce amma a cikin turaren akwai wani zobe da aka sanya a ciki, wannan zoben ya hukuncin shi yake? Sai nake tambayar ta, wannan zoben me asalin ko dalilin sanya shi? Zoben za a sanya shi ne a cikin wannan turaren, in ya turaru gabaki ɗaya zai bugi jikin su mata, sa'annan idan ya huce za a ɗauko a sanya ɗan yatsa. Da nake mata bayanin cewa zobe idan har za a sanya shi kowane irin nau'i ne, in dai ya zamto an sanya ne don cimma wata buƙata ta rayuwa wanda ba a jingina abin zuwa ga Allah ba, Annabi ya ce man ta'allaqa tamima fala atamma Allahu la. Duk wanda ya rataye wata laya ta nufin cimma wata buƙata a cikin rayuwa, to kada Allah ya cika mishi. Idan ma kan samun kariya ne, to kada Allah ya kare shi. Sannan Annabi Muhammad ya ce man ta'allaqa tamima faqad ashrak. Duk wanda ya rataye kowace irin laya ce, to wannan ya shirka da Allah madaukakin sarki. Daga baya sai take ce mini to wannan zoben ana sanya shi ne don samun sulhu da samun jituwa tsakanin miji da mata. Na ce dai an kawo gidan kenan. Duba da wannan, Allah shine wanda yake ba da wannan zaman lafiyar. Idan ya kasance ita mata ta bi hanyoyin samun kwanciyar hankali a gidan mijinta, ba buƙatar an so ta laya ko wani zobe. Ta tura min hoton zoben gabaki da na gan shi wannan fa da wani nau'i na mace zai a gare shi gabaki ɗaya. Na ce maso irin wannan ke baki lura ba an samu mace zai a cikin shi, ai alamun kenan bata ciki gabaki ɗaya. So mata suna amfani da irin waɗannan abubuwan da yawa da ake bullo musu. Ta ce mini wallahi ko bayan ta sanya zoben fa, Daman tana fuskantar matsala ne tsakanta da mai gidanta, amma bayan ta sanya, wala duk abin da ya mutu gabaki ɗaya. Wannan kenan. So haka ake samun cikin irin wannan abun suna faruwa sosai ga mata a gidajen aure. So yana daga cikin su, kaga sai zama irin wannan sanya zobe shi ma mai da alaka da wannan, shi ma shirka ce, kafirci ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So duk wani nau'i dangi da ke da alaka da wannan kafirci ne, Allah ka shirar da mu. Arruqa, malamai sai littafai game da sha'anin ruqa, saboda a fanni na ruqa ana bacewa sosai, ana barin addinin musulunci. Idan Allah ya jarabce ka da matsala ta aljanu a jikinka ko iyalinka ko ƴan uwanka ko wani abokinka, me ya kamata a wannan halin? Ka je zuwa ga malaman sunna. Akwai magani a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud, wannan hadisin da ya ce na ji manzon Allah ce innar ruqa wat tama'im wat tiwala shirk, yana da asali a cikin Sunan Abi Dawud. Anna Abdullahi ibn Mas'ud dakhala fi baiti, Abdullahi dan Mas'ud ya shiga a gidan shi, fara'a wataran fi raqabati imra'ati, sai ya ga wato wata igiya, wani zare a wuyan matar shi. Sai yake tambayar ta, malaki, me abun da same ki, wannan abun me? Sake ce mishi raqani yahudiyun, wani ba Yahudi ne min tofiye min ruqa ga wannan zaren saboda rashin lafiyar take damuna, shi yasa na sanya shi a wuyana. Sai yake ce mata ma yughni at-tama'im fi ahli Ibn Mas'ud, ya ce layu ko wasu zaruruwa da za a ɗora a wuya ko a jiki ba su da gindin zama a cikin iyalan Abdullahi dan Mas'ud. Sai ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah na cewa innar ruqa wat tama'im wat wala shirk. Lalle ruqa da ake yi, ruqiyya da kuma layu da kuma wato attiwala, bi ta zaizai da ake yi ko kafin ma'aurata, wannan shirka ne. Daga nan fa sai ya ce mata ki cire wannan abun, ta cire shi, ta yaga shi ga baki ɗayan shi, ta tsinka shi, saboda me? Wannan shirka ce. Wannan shine asalin wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud. Sannan ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da aka samu wasu mutane guda 10 sun zo wurin manzon Allah su karɓi addinin musulunci, suka yi mubaya'a ga manzon Allah ga baki ɗayansu. Fa baya'at tis'a kulluha, waɗannan guda taran ga baki ɗayan suka yi mubaya'a ga manzon Allah, suka ba shi hannu, illa al'ashir, in bancin na 10 daga cikin su, annabi ya ki ba shi hannu su mubaya'a tare da shi. Sai ke ce mashi fa inna alayka tamima, domin a jikinka yanzu akwai mai laya a cikin jikinka. An ba Annabi Muhammad labarin cewa a damtsen wannan mutumin akwai laya. Annabi ya ce mi baya mu baya ga wanda ya kasance mi yana ɗauke da laya a cikin jikin shi. Sai ya sa hannun shi a cikin jiki, sai ya tsinka wannan layar, sai annabi ya mishi mubaya'a. Sai yake cewa man ta'allaqa tamima faqad ashrak, duk wanda ya rataye laya to wannan ya shirka da Allah madaukakin sarki. So akwai irin waɗannan alaƙoƙin da yawa. Duk wani dangi nau'i na laya shirka ne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wannan abin da yake da alaƙa da ruqa na shafar aljanu ko rashin lafiya, an samu da yawa Annabi Muhammad ya yi ruqa ga kanshi, sa'an nan ya musahabban shi, ya ma iyalin shi, sa'an nan ya umarni da wannan. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da aka aiko shi matsayin annabi sa'an nan manzo, ya tarar da Larabawa da nau'uka na ruqa da suke yi. Sai ke cewa a'aridu alayya ruqakum, ku bijiro min da ruƙoƙin da kuke gabaki ɗaya. Duk wani nau'i na ruqiyya, tofi da kuke yi da kuke karantawa, ku bijiro min da su in gansu, sai in duba wanne yake da inganci, wanne ba inganci a cikin shi. Suka gaya wa Annabi Muhammad ga nau'i na ruqa da muke yi. Annabi ya inganta wasu, wasu fa ya ce shirka ne ga baki ɗayansu. So ga wannan zaka samu a babi da muka baro baya, man haqqaqa tauhida dakhala aljanna bighairi hisab. Ya inganta annabi ya bayyana cewa akwai mutane guda 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi babu azaba ga baki ɗaya. Daga cikin sifofin su, humul ladina la yastaqun, su ne waɗanda ba sa neman a musu ruƙa, ba sa neman a musu tofi. Wannan bai kore cewa su idan suna da rashin lafiya ba A wani ɓangare daga cikin jikinsu su makan su ruƙa, kamar yadda muka yi bayani. Amma zuwan shine abin da ke kore tawakkuli ga Allah Maɗaukakin Sarki. So ga irin wannan halin an samu a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya kasance ladagat aqrab Rasulullah, wata kunama ta harbi manzon Allah. Fa akhadha al-milha wal ma, sai Annabi ya ɗauko ruwa da gishiri ya sanya su gishirin a cikin ruwa. Bayan ya sanya, faqara al-mu'awwidhat, sai Annabi ya karanta qulaqudai ga baki ɗaya, bi rabbil falaqi da bi rabbin nas, sa'an nan da Ikhlas a cikin wannan ruwan, sai ya dinga yayyafawa a wannan wurin da kunama ta harbe shi. Mu duba a cikin wannan halin, ashe ga nan shi karatu a cikin ruwa na Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani da azkar, addu'o'i da suka inganta daga manzon Allah, dan an yi a cikin ruwa, wannan babu lafi a sunnar Annabi Muhammad. Annabi ya yi, sahabban shi sun yi, kuma ya yi nuni akan wannan. Yin karatu a cikin ruwa saboda rashin lafiya a sha, wannan bai da lafi a sunnar Annabi Muhammad, amma da sharaɗin ya kasance abin da za a karanta abu ne da ɗauki sunan ruqa a sunnar Manzon Allah. Ba sunan aljanna ba ne za a kira, ko mala'iku, ko wani abu da yake da alaka da wannan da ya kasance kafirci ne. So bisa ga wannan kuma an samu a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya daga cikin sahabban shi da suka yi tafiya, suka zo a wani gari, wani ƙauye, suka nemi da a ba su wurin zama, aka ƙiya. Sai aka samu sarkin wannan garin kunama ta harbe shi, ya kwana cikin ciwo da rashin lafiya. Suka nema ko ina ina za a samu shi magani, ba samu ba. Suka zo wurin waɗannan sabon na Annabi Muhammad, suka ce, "Shin kuna da wani magani ga abin da ke faruwa?" Sai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sai ce, "Sai na kama shi wannan fa, na kama karanta mishi me? Ayatul Kursi. Da dinga karanta mishi Ayatul Kursi kusan tsawon kwanaki 7, fa bari abu idnillah, sai ya warke da izinin Allah ga baki ɗaya." Yace, "Kullama jama'atu buzaqi, idan tara kakina, in na ƙara karatun Ayatul Kursi, sai in tufa mishi ga baki ɗaya." Kusan tsawon kwanaki 7 kuma Allah ya warkar da shi. Bayan sun ƙare, suka ɗauki nau'i na dabbobi wannan fa suka ba su matsayin me? Jinga ga abin da suka masa gabaki ɗaya. Daman kafin su yi suka ce musu me? Ba za mu ba sai idan za ku ba mu jinga. Bayan sun dawo wurin Annabi Muhammad, suka gaya mashi ga abin da ya faru. Annabi ya ce, "Wa ya sanar da kai cewa wannan ruƙa ce? Me yasa kai wannan ne?" Ya ce ya ga saboda ai littafin Allah Maɗaukakin Sarki ne karanta. Ya ce, "Me ya faru ne?" Ya ce ga abin da suka ba mu. Sai ce mi, "Tuni ma ku bani kaso na cikin shi." Ga nan sai Annabi me ya halastar da wannan. Ashe dan ya kasance kai yanzu kunama ta harbe ka, ko maciji ya sare ka, ko wani abu da ke da alaka da wannan, idan ka je kai amfani da maguna na bature, ba laifi a cikin wannan. Idan kai amfani da sunnar Manzon Allah ko kai tafi a wannan halin, shi ma ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Ya inganta da yawa cikin sabon manzon Allah, idan kunama ta harbe su ko suna da rashin lafiya ga kansu, Annabi kan ce su dafa kawunan su ko inda ke musu su karanta "Allahumma rabban nas adhhibil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama." Su maimaita wannan so bakwai ko so adadin da Allah ya sauka gare su. Ga wannan halin kuma za a samu sauƙi da izinin Allah Madaukakin Sarki. So ruqa ta inganta a sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa aka samu Wahid ibn Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala, wani malami da ke zaune a ƙasar Madina, ya yi littafi akan wiqayatul insan min aljinn wa shaitan, inda yake bayani game da duniyar aljanu, suwaye aljanu. Sa'annan bayan wannan, game da abun da shafi hanyoyi da mutum zai riƙa ya bi kariya ne gare shi daga dukkanin shaitanun aljanu gabaki ɗaya. Baka buƙatar laya, baka buƙatar sanya wani zare ga 'ya'yanka ne ko a gidanka ne ko a karan kanka. Idan ka bi wannan procedure, Allah zai baka lafiya kuma zai baka kariya a cikin jikinka gabaki ɗaya. So ya bayyana a cikin wannan hanyoyin da ake bi idan an samu shafar aljanu ga wani ko ga wata. Me ya kamata? Kada a je a samo ta laya ɗaura mata a jikinta don samun kada aljanu su kusanto ta. Idan ma akwai, a tsinke ta, wannan kafirci ne, wannan shirka ne. Me ya kamata? Kanta za a kama a hannun dama a wurin kunninta, a karanta mata ayoyin Alƙur'ani, waɗanda wannan tajruba ne, malamai sun bayyana da su a cikin littattafai da yawa. Idan kuma kai amfani da naka, Babu ko shakka Allah zai ba da sauƙi lafiya ƙalau. Cewa ita ruka ana duba da sharuɗa guda uku a cikinta ne. Na farko, ta kasance min kalamillahi ta'ala, a samu mai Ƙur'ani ne za a karanta tsantsa wurin yin wannan ruƙar. Na biyu, ta kasance min kalamin Arab, a samu cewa Larabci na ke karantawa. Na uku fa, ya kasance ana fahimtar zantukan da ake karantawa a ciki ko lafuzza da ake karantawa. Wasu aururruka suna yaudar al'umma inda suke karanta, suke kiran sunayen aljanu. Akwai dangoguka na ruka da suka kasance mai a lokacin jahiliya ana amfani da su, amma shirka ce, wanda mai littafin Hakamin Ruqa wa Tamami ya kawo shi a shafin 256 a cikin littafin shi, inda ake kiran sunayen aljanu idan za a fidda aljanu a cikin jikin wata ko jikin wani a wannan halin, ko a mushi sihiri, duka suna amfani da wannan. Waɗannan gabaki ɗaya ba su da inganci, amma ayoyin Alƙur'ani idan an karanta za a samu sauƙi da izinin Allah. Idan an kai wurin malamai ko a yi amfani da su ƙwayoyi da ake amfani da suka inganta daga Annabi Muhammad, kamar irin su habbatu sauda da man zaitun da sauransu gabaki ɗaya, a karanta ayoyin Alƙur'ani da addu'o'i a ciki, Allah zai ba da sauƙi lafiya ƙalau. Allah ka shigar da mu sa kuma mun fahimta. Malam ya ce wa ruqa hiya allati tusamma al-azaib. Ruqa ɗin nan ita ce wadda ake kiranta da al-azaim, wato su ne azama. Wa khussa min had dalil ma khala min ash-shirk, amma an keɓance daga cikin su dalili akan abun da ya yohanta daga shirka. Duk abun da ya kuɓuta daga shirka daga cikin ruqa, su wannan ba laifi a cikin shi. Amma ruƙar da aka samu shirka a cikin ambaton sunayen aljanu, wannan kafirci na sa'an nan shirka ne. Faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal himma. Annabi yayi rangwame a ciki ruƙar da za a yi min al-aini idan aka samu kambun baka ko kambun ido ga mutum, wal himma, sa'an nan kuma da harbin kunama. Irin waɗannan idan aka yi babu laifi a sunnar Manzon Allah. Wattiwala, ita ko tiwala, hiya shay'un yasna'unahu yas'imuna annahu yuhabbibu al-mar'a ila zawjiha wa rajul ila imra'atihi. Wannan tiwala ya ce shay'un, wani abu ne, yasna'unahu, da suke aikata shi, yaz'imun, suna riya cewa annahu yuhabbibu al-mar'a ila zawjiha, yana sanya ƙaunar mace zuwa ga mijinta, wa rajula ila imra'atihi, sa'an nan shi ma namiji ya sanya ƙaunar shi zuwa ga matar shi, wanda nau'i ne daga cikin nau'uka na sihiri a sunnar Manzon Allah, wanda za mu zo bayani akan shi. Wa rawa Ahmadu ar-Ruwaifi', Ahmad ya ruwaito daga Ruwaifi', qal, ya ce qala li Rasulullahi, manzon Allah ya ce mini, wanda wannan Ruwaifi' ɗaya ne daga cikin sabon Annabi Muhammad. Annabi ya ce ya Ruwaifi', ya kai Ruwaifi', la'alla al-hayat bik, ba mamaki rayuwa za ta tsawaita gare ka a cikin duniya, mana ba mamaki za ka samu tsawon rayuwa a cikin duniya, in ji Annabi Muhammad. A nan Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa duk inda ka samu la'alla a cikin Alqur'ani ko cikin hadisin manzon Allah, ba ta tamanni bace ko taraji a wurin nuhat, malaman nahawu, cewa ana tammani, a tabbaci ne a cikin wannan. Idan Allah ya ce la'allakum tattaqun, la'allakum tuflihun, tabbaci ake nufi, lalle za ku samu wannan abun da aka mata bayan la'alla. Idan ma Annabi ya ce, shi ma abun zai faru kenan. Ai da a ce ba zai faru ba, da Annabi zai gaya mishi wannan wasiyar ba. Ma'ana cewa lalle kai zaka samu rayuwa a cikin duniya mai tsawo. To idan ka rayu a cikin duniya, fa akhbirin nasa, ka ba mutane labari, anna man aqada lihiyatahu aw taqallada watara, lalle duk wanda ya ɗaure geman shi, aw taqallada watara, ko kuma ya rataye igiyar baka a wuya ne, ko a jikin shi, ko a dabbobin shi, ko a gidan shi, a wustan jabira ji'i dabba, ko kuma yayi tsarki da kashin dabba, aw azumin, ko kuma kashi, fa inna Muhammadan bari'a minhu, lallai Muhammadu bari'un minhu, ya barranta daga gare shi baki ɗaya, babu shi babu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu dubi a cikin wannan hadisin na manzon Allah, wannan wasiyar da ya gaya mana Ruwaifi cewa idan ka waye gari a cikin duniya ka samu tsawon rayuwa, ka gaya mutane cewa duk wanda ya ɗaure gemun shi, wanda a cikin wannan mai Fatahul Majid, jikan Muhammad bin Abdullah yake bayani akan cewa malamai sun bayyana cewa wannan abun yana faruwa ne A wasu sassan na duniya, musamman irin West African countries da kuma North African countries, inda shi wannan Ruwaifi'i yana daga cikin sabon Annabi Muhammad da suka yaɗa musulunci a nan, wato gabashin Afirka da kuma kudancinta a wancan lokacin nasu kenan. So ya kasance a mutanen da ke rayuwa a irin wa'annan garuruwan, a irin su Mauritania da sauransu gabaki ɗaya, sun kasance suna da wata al'ada ta me, wato ta kulle gemun su, inda ake samu al'umma suke wannan, ko kuma sarakunan ko manyan gari a cikin su. So Annabi Muhammad ya bayyana cewa wannan abun ya kasance abu ne da ya saba wa karantar su shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda suka ce abun yana da alaka da kashi biyu a cikin wannan. Ko dai kasance na farko, mutum ya kasance yana ɗaure gemun shi, ko ya kasance kuma ana samu suna ƙulle gashin kansu ne, inda za a ma gashin wani ƙulle-ƙulle a cikin shi, ba wai tattara gashin gabaki ɗaya ba su ɗaure shi. Ya kasance ko dai a wannan ne yake bayani ko kuma a wancan ne, saboda shi gemu a sunar Annabi Muhammad, Annabi ya umarni a cikin hadisai da yawa, yake cewa qasu shawarib, ku rage gashin baki, wa'aful liha, sa'annan ku cika gemun ku gabaki ɗaya. Shi aski gemu a sunar manzon Allah wannan haramun ne a sunar manzon Allah, amma shi ko gashin baki fa rage shi ake, shi ma aske shi baki ɗaya haramun ne. Ana so me a rage gashin baki, in ji manzon Allah, kada zamto kamar irin me na Yahudawa. Shi yasa Nabi ce khaliful Yahuda, ku saba ma Yahudawa, ku rage gashin bakin ku, sa'annan ku tara gemu, saboda ya inganta daga cikin sifofin Annabi Muhammad anna lihyatahu kathatha, gemu manzon Allah cikakke ne, mai yawa ne, sa'annan mai duhu ne. Annabi baya aski gemu. Wannan sha'ar ne na musulunci, sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Au taqallada watara, ko kuma mutum ya rataya igiyar baka, ko duk wani abu da yake da alaka daga cikin wannan abun da zaka rataye zuciyarka a cikin shi, sai ya zamto a cikin wannan hadisin na manzon Allah da ce man ta'allaqa shay'an, duk wanda ya rataye wani abu, wakila ilaihi, za a wakilta shi zuwa gare shi. Wanda anan Salul Fazan yake cewa man ta'allaqa bi hajarin aw insanin aw shaykhin aw nabiyyin aw malakin, duk wanda ya rataye zuciya tai ga wani abu, dutse ne, wani abu ne da yake bauta, wani malami ne, wani aljani ne, wani kabari ne daga cikin kaburbura, ko wani annabi daga cikin annabawa, to za a wakilta shi zuwa gare shi. Wanda wannan ratayar ba ana magana kan ratayar da ake ga jiki ba, rataya ta zuciya ake magana. Sai Salul Fazan ke cewa wannan ƙa'ida ce amma ta game duk wani abu da za a rataya a jiki, wanda za ka sanya a cikin zuciyarka kana tsammanin cewa shi ke baka kariya a cikin rayuwarka. Akasari wa'inda ke sanya layu a jikukunan su, ko su yi wani kahi a cikin gida, ko kahin daji da ake yi, inda da ka tunkari gidan mutum, gidan zai koma ruwa ga baki ɗaya. Idan kai ma ya kasance baka riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa gidajen masu hali sukan yi irin wannan, a je ai kahi a cikin gida, wanda ko da dan fashi ya zo, barawo ya zo, dama mushriki ne shi ma karan kanshi. A irin wannan halin zai tarar da gidan ya koma fili ga baki ɗaya ko ruwa, kaga ba batun shiga kenan ga baki ɗaya. So irin wannan halin, irin wannan kahin da ake, shi ma shirka ne a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ganin suke cewa su ma irin wanda abun da za a samu na wasu 'ya'yan itace ne, misali kila za a ci, ko wasu ganyaye ne da za a samu a cikin daji, ko a je a sassaƙo wannan fa, a je a jika a sha, a yi amfani da su, misali kamar irin maganin bindiga da suke san, wato ke sha wannan fa don samun kariya ga jikinsu. Shi ma wannan nau'i ne na menene? Na laya, shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Ko maganin kokara, ko maganin gora, ko maganin adda, ko wuka, ko mi da sauransu gabaki ɗaya, duka wannan shirka ne, kafirci ne a sunnar Annabi Muhammad. Me yasa a cikin wannan mutum bai dogara ga Allah ba, ka dogara ne ga wannan abun da ka sha ko ka je ka sanya a cikin jikinka? Ga irin wannan halin ba buƙatar cewa ai waɗannan mutanen ƙauye ne yanzu kidnappers sun halakar da al'umma, sun addabi al'umma, to ai yanzu idan ma ka samu bindigar sai ka samu maganin ta, misali kai da ko da an halbe ka ba su same ka ba a cikin jikinka. So ga irin wannan halin shi ma an rabu daga addinin Allah ga baki ɗaya. Wannan shirka ne tsantsa.
Magana mafi inganci daga cikin zantukan malaman sunna, ba a shan magani na wato takobi, magani na adda, magani na wuka, duka wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na shirka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bisa ga bayanin malaman sunna. A cikin bayani na abin da ake nufi da attamima, laya, da kuma wannan hadisi na manzon Allah cewa duk wanda ya rataye wani abu to za a wakilta shi zuwa gare shi. Inda irin wannan halin idan mutum har ya sha maganin bindiga aka halbe shi gare ta ba same shi ba, ko ta same shi, wannan fa ba abun da ya faru. Yanzu kana tamanin zai ce Allah ne ya kare shi? Abun da zai fara zuwa a zuciya shine me? Wannan maganin ne da ya sha gaba kidiya. Kaga an race mai imanin shiga wannan abun da ya sha a jikin shi ko sun yi a jikin shi gaba kidiya. Irin abun da ake samu 'yan tauri suna yi ko masu girka ko 'yan bori, duka gabaki ɗaya nau'in kafirci ne gabaki ɗayan shi. Za ka ga ɗan tauri ya riƙa takobi yana yankan jikin shi, bata fasa shi ba gabaki ɗaya. Wata rana kuma idan aka yi ɓacin abin nan daidai da ɓacin rana kuma sai ta fuda shi. Kaga abu lokacin ya riga da kare gabaki ɗaya, saboda wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri ya bullo, wannan fa bai taɓa cin nasara a cikin rayuwar gabaki ɗaya. Nawa aka samu ɗan tauruna wargi da wuka, ƙarshe kuma ta zo ta yanka shi gabaki ɗaya. Ko mai wargi da dabba a cikin daji, dabbobin da ake kamo wannan fa, ƙarshe kuma ta cinye shi. Duk ana samun irin wannan. So duka gabaki ɗaya wannan nau'i ne na kafirci. Ka dogara ga Allah, ka riƙe zikira na Annabi Muhammad, Allah zai baka kariya a cikin rayuwarka, a jikinka, a gidanka gabaki ɗaya. Ba buƙatar ka samu ƙahon wata dabba ka ɗora a bakin ƙofar gida, ko a je a maka wani kahi ne a gida, baka buƙatar wannan. Wannan da an yi an rabu daga imani, sa'an nan an baranta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a wistan jabi raji'i, ko kuma ya yi tsarki bi raji'i dabba, da kashin dabba, aw azmin, ko kuma kashi. Su ko wannan a cikin su me yasa? Akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake bayani a lokacin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana an samu aljanu sun aiko manzon Allah suna so ya je musu wa'azi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai da wa za a je? Kowa shiru ga baki ɗaya. Za a je aikin da'awa, amma za a je wurin aljanu ne. Wa zai je? Kowa ya kama kallon juna. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni a je da ni, ni zan je ni ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun je, sai Annabi ya zana mishi layi, ya ce kada ka ƙetare wannan layin, ka tsaya a nan, saboda wannan matsala ce ta aljanu, ba su da kirki wasu da yawa daga cikin su. Annabi je shi kadai ya yi musu wa'azi da nasiha ƙari ga baki ɗaya. A cikin wannan halin sai suka tambayi Annabi Muhammad game da azzad, guzuri, wani abu ne za a ɗan ba su sauƙi a cikin addini su ci su yi amfani da shi, misali cikin abin tuta a halasta musu wani abu. To a wannan halin sai aka halasta musu amfani da wato ƙashi wannan wanda ɗan adam zai ci. Annabi ce lakum kullama dhukira smullahi alaihi min azumin, duk abin da aka ambaci Allah a cikin shi na ƙashi ku ci wannan fa, wannan ya halasta gare ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abincin da ka zo kana ci, nama da ka ci ka ambaci sunan Allah kai da ƙashi, aljani idan ya zo ya ɗauka, yana ɗauka shi, ƙashin zai koma nama ga baki ɗaya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa haramun ne kai amfani da wato ƙashi wannan, kai mai ƙashi ko kuma kashin dabba ka yi amfani da shi wurin mai yin tsarki na kashi ko kuma tsarki na fitsari. Wannan haramun ne a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sai yake ce musu wa raji'u dabba, shi kuma kashi na dabbobi na abun nan na dabbobin mutane, kashin dabbobin mutane, shi ko wannan abinci ne ga dabbobin aljanu su ko gabaki ɗaya. Yace fa innahu ta'amu ikhwanikum min aljinn, wannan abinci ne na ƴan uwanku daga cikin aljanu. Shi yasa haramun ne kai amfani da ƙashi wurin karci kashi ko kuma yin tsarki da me wato na fitsari, ko kuma kai amfani da kashin dabba shi ma wurin yin wannan, saboda kashin dabbobi namu, dabbobinmu wannan abinci ne ga dabbobin aljanu, in ji manzon Allah. Shi ko kashi wannan da muke yasuwa idan muka ci, abinci ne ga su aljanun karan kansu. Kaga kila ka zo nama wannan ka kashi a cikin daji kana suka yi abin nan biyan buƙata da shi, kila ga wani aljani ya harasu ya ga abinci a ciki, kaje kai ka shiga bala'i cikin rayuwa gabaki ɗaya a irin wannan halin. So shi yasa me bin sunnar manzon Allah shine abin da fi a cikin wannan. Annabi ce duk wanda ya aikata wannan Lalle Annabi Muhammad ya barranta daga shi gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Wa an Sa'id ibn Jubair qal, daga Sa'id ibn Jubair ya ce, man qata'a tamima min insan kana adl raqaba. Duk wanda ya katse wata laya daga jikin wani mutum, kana adl raqaba, ka adl raqaba, ya kasance kamar wanda ya yanta wuya ne, kamar wanda ya yanta baiwa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga wata laya wani ya rataya a wuyan shi ko a jikin shi, sai ka tsinke ta, ko a gida ne ka tarar da wani ƙaho an ɗora sai ka buge shi, ko ka tarar da an rataye wani abu a cikin gida don samun kariya, sai ka tsinke wannan abun. Wannan tabi'in Sa'id bin Jubair yake cewa wato za a baka ladar kamar wanda ya yanta baiwa. Rawahu Waki'in, Waki'i rawaito wannan wato atharin, wanda mai Fathul Majid yake cewa ana ba wannan asarin hukumin raf'i, hukunci na hadisi marfu'i, saboda irin wannan matsalar ra'ayi bai shiga a cikinta, dole sai an samu ta hujja daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ba wanda yake da ikon ba da lada hukunta abu kaza sai Allah, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar Waki'i ibn al-Jarrah babba ne daga cikin tabi'ai, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi mishi rahama. So ana kula da duk abin da suka faɗi. So bisa ga wannan, idan ka tarar da wata laya ga wani ko wani zare an ɗora ma wani yaro ko mai ko zobe, sai ka cire shi kai da shi gabaki ɗaya da fatar samun lada, Allah zai baka ladar kamar wanda ya yanta wuya ne, baiwa ce a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Waki'il bin Jarrah kenan, wanda shine Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala a lokacin da ya samu matsala ta hadda, ya zo ya kawo ƙarakan shi a wurin shi, yace: shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa qala alam bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yu'tahu 'asi. Yace na kawo koken kaina a wurin Waki'i, haddata ta yi ƙasa ƙasa, yanzu karatu bana ganewa. Yace sai shiga da ni zuwa ga barin sabon Allah, in daina sabo. Yace mishi ka san da cewa shi hasken Allah, har da wannan fa hasken Allah ne, samun ilimin Alƙur'an da sunnar manzon Allah hasken Allah ne, wa nurullahi la yu'tahu asi. Shi ko hasken Allah, duk mai sabon Allah bai samun shi a cikin rayuwa ce. Ba za ka taɓa fahimta Alƙur'an da sunnar manzon Allah ba matsawar kana sa ma Allah maɗaukaki a cikin rayuwarka. Ka bar sabo sai Allah ya baka ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya baku ilimi a cikin rayuwa. Allah ka ba mu ilimi albarka. Walahu, ya zo daga wurin shi, an Ibrahim, daga Ibrahim, qala, ya ce kanu yakrahuna tama'ima kullaha, sun kasance suna kyamar layu dukkaninsu, min alqur'ani wa ghayri alqur'an, la yadda aka yi ta da Alqur'ani ko wadda ba da Alqur'ani ba, duk gabaki ɗaya suna abun nan nasu gabaki ɗaya, wato suna kyamar su. Cikin salafun salih, cikin ɗalibai na waɗannan sabban na manzon Allah da su Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Allah ka ba mu ikon fahimtar wannan babin fahimta ingantacciya. Allah ya sa albarka cikin karatunmu, ya gafarta mana kurakuranmu, bukatocinmu na alkhairi gabaki ɗaya ya Allah ka biya muna. Allah ka ba mu iko riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bala'ukan da ke faruwa a cikin Najeriya, Allah ka mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Wannan bala'in na kidnappers, ya Allah ka mana ƙarshen shi. Waɗanda suka kama gabaki ɗaya, ya Allah ka yi mafita gare su gabaki ɗaya. Allah ka gafarta mu iyayen mu kurakuran su, bukatocin mu na alkhairi gabaki ɗaya Allah ka biya muna, kuncin da ke damun mu ya Allah ka ɗauke mana gabaki ɗaya. Masu kula da wannan karatun, tun daga wanda ke cikin masallaci da wanda ya kasance ɗalibai ne, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu tarayya a cikin lada. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu. Allah ka ba mu iko riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.